بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الذين قالوا إنا نصارى أخذنا ميثاقهم فنسوا حظا مما ذكروا به فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة وسوف ينبئهم الله بما كانوا يصنعون. يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم.
Wannan yammaci na Asabar 16 ga watan Shawwal a shekara ta 1447 na lissafin hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda shine 4 ga watan 4 a shekara ta 2026 a lissafin a miladiyya. Zamanmu na 25 a karatun Suratul Ma'ida, cikin taimakon Allah ta'ala yau za mu dawo da karatunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma bayan katsewa da muka saba a wannan masallaci mako-mako, bayan katsewa saboda watan Ramadan. Kuma Allah ta'ala ya ba mu dama a watan Ramadan mun yi darussa guda 27 a jere lokaci guda, daga ƙarshen Suratu An-Nisa zuwa wannan aya ta 14 a Suratul Ma'ida kamar yadda muka ji an karanta. Ba tare da mun ɓata wani lokaci ba, don ba buƙatar wata muƙaddima doguwa, a siyaƙi ɗaya muke tafe a inda muka tsaya darasin ƙarshe ranar 27 ga watan Ramadan, a faɗin Allah ta'ala: ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار فمن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل. سنة الله تعالى يسي: فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسية يحرفون الكلم عن مواضعه Wa nasu hazzan mimma dhukkiru bih wa la tazalu tattali'u ala kha'inatin minhum illa qalilan minhum fa'fu anhum wasfah inna Allaha yuhibbul muhsinin. To bayan wannan aya wadda a cikinta Allah ta'ala ya ba mu labarin ya karɓi alkawari daga Banu Isra'ila. Nan Banu Isra'ila yana nufin al-Yahud khassatan, yawwa, musamman yana nufin Yahudawa. Ya karɓi alkawari daga gare su, za su yi imani da shi, za su bauta masa shi kaɗai, za su bi manzanni da zai aiko musu. Amma ya kuma yi musu alkawari in sun yi kaza suka yi da'a ga Allah ɗin, kuma sannan zai zama yana tare da su in har suka yi sallah, suka ba da zakka, kuma suka ƙarfafi manzannin da Allah ta'ala ya aiko musu, to Allah zai kankare musu zunubai da sauransu dai, kamar da dai muka karanta a can. To a yau kuma, ko in ce a aya ta 14, abin da za mu karanta a yau shine faɗin Allah ta'ala, wa minal ladina qalu inna nasara. Waccan aya da ta gabata tana magana akan Yahudu, wannan aya kuma tana magana akan Kiristoci. Yawwa, akan Kiristoci. Allah ta'ala ya ba mu labari, wa minal ladina qalu inna nasara, kuma daga waɗanda suka ce mu ne mataimaka. Shine ma'anar wannan nasara. Asalin wannan kalma daga annasru ne, ba daga Nazareth ba. Wasu suna cewa daga Nazareth. Nazareth shine mahaifa inda aka haifi Annabi Isa alaihi salatu wasalam a Palestine. Shi yasa ake ce masa Jesus of Nazareth. Yawwa, to ba wannan daga nan aka samo annasara ba, duk da wasu suna faɗin haka. A nan in kana karanta siyaƙin Alƙur'ani a wurare da yawa, Allah ta'ala ya ba mu labari cewa Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya sarraha, ya yi tambaya, man ansari ilallah, su wane ne mataimakana zuwa ga Allah? Qala al-hawariyuna nahnu ansarullah. Haka nassi ne ƙuruƙuru cewa shi ya nemi su wane ne mataimakansa daga nusra, taimakon addini da taimakonsa akan manufarsa ta yaɗa da kuma isar da saƙon Allah ta'ala. Kuma waɗannan mutane suka ce mu ne mataimakan Allah, mu za mu taimakawa addinin Allah, mu taimakawa annabin Allah, manzan Allah da Allah ta'ala ya aiko. Ana fahimtar wannan? To waɗannan da suka faɗi wannan cewa su su ne mataimaka Annabi Isa ɗan Maryam, daga wurinsu mun karɓi alƙawari, ma'ana mun karɓi alƙawarinsu na cewa za su tsaya su yi ɗa'a ga wannan manzo, za su yi aiki da abin da ya zo musu da shi, za su bi shi sau da ƙafa, za su bauta wa Allah shi kaɗai. Malamai suna cewa faɗin inna nasara, kamar Allah ta'ala ya bai ce wa minan nasara akhadna mithaqahum, wanda duk kuma ɗaya ake nufi. Yawwa, mun karɓi alƙawarin Kiristoci, bai faɗi haka ba, sai ce wa minan ladina qalu inna nasara, saboda yana so ya tsayar musu hujja da abin da suka yi da'awarsa. Ba kun ce ku ne mataimaka Annabi Isa ba? To sai ake tuna musu cewa waɗannan da suka ce su ne mataimaka Annabi Isa, to ga alƙawarin da aka karɓa daga wurinsu, amma me suka yi? Fanasu hazzan mimma dhukkiru bihi, su ma sai suka manta, ma'ana suka bar wani yanki. Nan hazzan ana nufin nasiban, yawwa, wani rabo, wani yanki, wani kaso, mimma dhukkiru bihi, na daga abin da aka faɗakar da su, aka gargaɗe su da shi. To sakamakon haka, fa aghraina bainahumul adawata wal baghdha, sai muka shunshuna, muka jefa al'adawata, gaba, gaba kuma wadda ake yin ta da zuci da kuma a aikace, wal baghdha, da kuma ƙiyayya wadda ake yin ta a zuci. An gane wannan gu?
Yawwa, adawa tana kasancewa da zuci da aiki, tunda tana kaiwa zuwa ga faɗa, tana kaiwa zuwa ga yaƙi, zuwa kashe-kashe, ba iya abin da ke zuci ba ne. Abin da ke zuci shine hate, yawwa, ƙiyayya da gaba da rashin son juna. Ita kuma adawar ma'anarta animosity, rashin shiri da ƙiyayya da gaba da fito na fito, wadda ta fara daga zuci kuma tana kaiwa zuwa ga ayyuka. Don haka al'adawatu takunu bil qalbi wa bi al af'al, wal baghdha yakunu bil qalbi. Yawwa, ita gaba, al'adawa kenan, ta kasance da zuci da kuma a aikace. Baghdha kuma tana kasancewa ne a zuci ba a aikace ba. Wannan dai yana cikin maganganun da malamai suka faɗa. To Allah ta'ala ya ce za mu jefa. Asalin ighra'i shine a shuna wani abu ya je ya kama wani abu, irin yadda mai farauta yake shinshuna karensa, in kare ne zai tura shi ya ce maza je ka kama wancan. Wannan shine Bahaushe ke cewa shinshunawa. Yawwa, to Allah ta'ala nan kamar yana gaya mana ne cewa tsananin adawar da take tsakaninsu sakamakon saɓawa wannan alkawarin ta kai kai ka ce an zuga waɗannan ne, an zuga waɗannan, irin tsananin gabar da take a tsakanin wato su Kiristoci. Wasu malamai, kamar da aka rawaito daga As-Suddi, Ismail ibn Abdulkarim As-Suddi, haka Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam, haka Mujahid ibn Jabrin, sun ce nan abin da ake nufi fa aghraina bainahumul adawata wal baghdha, mun jefa adawa da gaba tsakaninsu. Wannan hu sun, wannan hum din, wato tsakaninsu, sai suka ce tsakanin Yahudu da Nasara. Gane? Al-Imam Tabari ya ce zance mafi inganci shine zancen da wasu malaman suka ambata, ba wannan ba, cewa abin da ake nufi an jefa gaba tsakanin su ƙungiyoyin Kirista a tsakaninsu, ba wai tsakanin Yahudu da Kiristoci ba. Kuma wannan magana tasa ita ce aula in ka kalli siyaƙi, kasancewar an yi magana akan Yahudu da alkawarin da aka ɗauka daga gare su, da kuma bayan sun ƙi cika alkawari irin sakamakon da aka yi musu. Su an faɗi uquba guda biyar da aka yi musu. Fabima naqdihim mithaqahum, mene na farko? La'annahu waja'alna qulubahum qasiya, ko kuma aka jarrabe su da canza maganar Allah, yuharrifuna al-kalima an mawadhi'ihi wa nasu hazzan mimma dhukiru bihi, suka manta wani yanki na abin da aka faɗakar da su, ko yawwa. Sannan a ya ce wala tazalu tattali'u ala kha'inatin min, sannan Allah ya jarrabe su da yaudara. Ba za ka gushe ba kana ganin yaudara wajen mu'amala da Yahudu har abada. Siffarsu ita ce yaudara da rashin miƙewa, don saboda sun halatta wa kansu zub da jinin duk wanda ba su ba, sun kuma halatta wa kansu cin dukiyar duk wanda ba su ba, zulman wa udwana. An gane wannan duka abin da Allah ta'ala ya jarrabe su da shi ne bayan karye wancan alkawari. To kaga bayan an gama da su, sai kuma Allah ya yi atsafi, ya ce wa minal ladina qalu inna nasara. Kaga wannan ana zancen Kiristoci ne, ba ana zancen jam'in Yahudu da Nasara a sa gaba a tsakaninsu ba. An fahimta? Su waɗancan uƙuban nan guda biyar ita ce uƙubarsu, su kuma waɗannan tasu da ɗan sauƙi-sauƙi. Uƙubar da aka sa a tsakaninsu bayan fana su hazzan, sai kuma Allah ta'ala ya ce sai muka jefa ƙiyayya a tsakaninsu. Kun ga wannan ita ma uquba ce sakamakon abin da ya faru a tsakaninsu a saɓani mummuna da suka yi a tsakanin juna dangane da asalin addini. Asalin addinin Kirista ya ginu ne akan a aljanna, ya halatta musu, ya ba su dama su ci duk abin da za su ci na abin da ake ci da sha, su amfana da shi a gidan aljanna. Ya kuma hana su cin wata bishiya da ɗan itacenta, cewa kada ku ci wannan ita kaɗai. Shaiɗan ya laɓaɓo ya ziga su, ya ce ai an hana ku wannan ɗin ne ba don komai ba sai dan ba a so ku dawwama a nan gurin. Don haka in kuna son ku dawwama a wannan daɗin, kawai ku ci, za ku ga cewa ba za a fidda ku ba. To wannan abun, saboda suna son su ci gaba da cin daɗin, suka manta wancan, suka aika shawarar da shaiɗan ya ba su, suka ci, kuma Allah ta'ala ya jarrabe su da fitowa daga gidan aljanna suka dawo duniya. An fahimci abin? Kun ga kenan Annabi Adamu bai yi abin da Allah ta'ala ya ce masa ba, ko? Fa asa Adamu rabbahu fagawa, kamar da Allah ta'ala ya ba mu labari, ya yi amfani da wannan lafazin. Yawwa, Allah ta'ala ya yi amfani da lafazin fa'asa. Duk da mun sani aƙidar musulmi dangane da annabawa shine ba sa saɓawa Allah. An fahimci abin? Yawwa, sukan yi kuskure, Allah ta'ala ya faɗakar da su. Wasu malamai suna sanya wannan abin yana cikin kuskuren da ya aikata, ba zunubi ne da zaka ce zunubi kamar kabiratu zunubi ba. An fahimci abin? To, a tunanin Kiristoci, su wancan shaidan sun ce wata macijiya ce ta zo ta kaza, ta kaza, ta kaza. In ka karanta Bible, abin da za ka gani ke. Sakamakon wannan, wai sai suka ce wannan babban zunubi da aka aikata, to dole sai an yi kafara in ana son Allah ya yafe. To a tunanin Kiristoci shine wannan kafarar ita ce Allah ta'ala ya sauka da zatinsa, ya yi taƙammusi, taƙammusi shine incarnation, ya shiga jikin Annabi Isa, ya fito a matsayin ɗan adam, sabo kuma ya ba da dama ga Yahudawa suka kashe shi. Wannan kisan nasa a matsayinsa na ɗan Allah, ɗan da yake shi kaɗai, wannan wani zancen daban, ko kuma cewa shi Allah da kansa ya fito ya kawo kansa, kuma ya ba da dama Yahudawa suka kashe shi don kafarar wancan laifi, saboda kawai a kankare wa ɗan adam wannan laifi. Kun fahimci wannan? Wannan fa shine duk wani mutum Kirista babban abun alfaharinsa shine wannan zancen. Ko kuma ya ce su ce saboda son da Allah yake wa halitta, sai ya ɗauko ɗansa ƙwaya ɗaya, sai ya sako shi, shine aka yanka, ya zama kamar shine kabshul fida'i, shine scapegoat da ake yankawa don a fitar da sauran jama'a daga laifi, kamar an yi kafara da shi. Kaga dai kowace mummuna ce, babu abin zaɓi ko guda ɗaya. Na farko, Allah ta'ala ba shi da ɗa. Na biyu, Allah ta'ala baya shiga jikin halittarsa. An gane? In ku kace ya shiga cikin halittarsa, to ashe wa aka kashe a lokacin da aka gicciye, wanda Yahuda suka ce sun kashe shi kuma sun sa shi a cross? Wa aka yi wannan? Allah kenan da kansa. Shine abin da masu hankali da yawa suke tambayar Kiristoci. To a lokacin da aka yi wannan, ya aka yi? Suka ce kwanansa 3 sannan ya tashi. Shine ake ce musu, to a kwana ukun wa yake ruling duniya, wa yake shugabantar duniya? Ko tunda mai gudanar da duniya, administrator na duniya baki ɗaya, na dukkan al'alam, shine ya zo a da'awarsu aka kashe shi don an kankare wa ɗan adam laifin da bai ma fasan da shi ba. Ba dan an ba mu labari a cikin littafan nan ba, ba mu san an yi wannan laifin ba. Ta za a zo a kama wanda bai yi laifi ba a azabtar da shi da laifin wani wanda Allah ta'ala yana iya cewa ma gaba ɗaya laifin nan an yi afuwa, saboda shi gafurur rahim ne. Kun gane? Da aka wato kullum mukan faɗi wannan abu.
Wallahi, addinin Kiristanci ba a gina shi akan wani logical abu da ɗan adam zai iya karɓa ya fahimce shi. Yawwa, mai hankali, ba wai zancen hujja ba, a'a, mai hankali ba zai gamsu da wannan explanation ɗin cewa ko Allah Ta'ala da kansa ya shigo jikin Annabi Isa. Yanzu a ce Allah Ta'ala shi ne ya shiga cikin Maryamu ta haife shi. Don a ƙaulinsu shi ne Maryamu ce ta haife shi, ya shiga cikin da jini da menene, kuma a haife shi haihuwa ta ɗan adam, kuma a ce duk Allah ne aka yi wannan. To a lokacin duk da ake wannan, wa yake kula da duniyar da saman da ƙasan da sauransu? Mun gane? Hakika addinin Kiristanci ba a gina shi akan hankali ba. To wannan abun ya jawo musu saɓani a tsakaninsu babba, particularly a shekara ta 325, a majma da ake kira Majma Niqiyya, Nicaea, da aka haɗu aka tattauna aka tabbatar da divinity na Jesus Christ, cewa daga yau Kiristoci malamansu sun haɗu sun tabbatar da uluhiyya ga wato Annabi Isa, cewa Annabi Isa Allah ne. Kafin wannan lokacin babu masu cewa Annabi Isa Allah ne. To da Rumawa suka karɓi addinin ya zama official religion na gwamnati, suka shiga suka riƙa sassare shi, suna gutsutsure shi, suna canze-canze abubuwan da suke bautawa a addininsu na bautar taurari, duk suka shigo da shi, har ya zama an juya addinin Kiristanci ya koma abin da kuke gani yanzu. To wannan abin ya haifar da saɓani babba. A ranar da aka yi wannan babban conference ɗin da aka sanar da wannan labari ko ƙarari ko decree, yau decree da aka tabbatar da cewa Annabi Isa Allah ne, an samu rikici babba, don an samu Unitarians. Unitarians su suka ware suka ce wannan zancen ba su a ciki kuma ba su yarda da shi ba. Aƙida ce wannan, wata firka ce ta Kiristoci, ana kiransu Unitarian Christians. Kiristoci ne da ba su yarda da cewa Annabi Isa Allah ba ne, ba su yarda da cewa Annabi Isa ɗan Allah ba ne. An fahimci abin? Yawwa. To an yi yaƙe-yaƙe, an yi faɗa mai tsanani, kuma Allah Ta'ala shi ne ke ba mu labari a nan, fa aghraina bainahumul adawata wal baghdha'a ila yawmil qiyamati. Da za su iya, ko dan su ƙaryata Qur'ani, da sun haɗa kai sun cire wannan gabar a tsakaninsu, ko ba haka ba ne? Malam Uthaymeen yake cewa wasu a wannan zamanin za su iya cewa, a'a, to ai gashi Kiristocin duk sun haɗa kansu. Ai haɗin kai ne na zahiri idan sun fuskanci wani abokin gabar wanda ba nan ba, ba nan ba a cikinsu. An gane? Idan suka tashi gaba da Musulmi, to sai su haɗe kai, ka ɗauka babu saɓani a tsakaninsu. Alhali saɓanin da ke tsakanin ƙungiyoyin Kiristoci ya fi saɓanin da yake tsakanin ƙungiyoyin Musulmi. Duk wannan yaƙe-yaƙe da kake ji da kashe-kashe, zub da jini, duk an yi shi a baya tsakanin ƙungiyoyin Kiristoci daban-daban. Naka ba wani abu ne da za su iya tuhumar cewa kuma Musulmi ai gashi nan kun rarrabe, sunna, Shi'a, kuna ta kashe junanku. Ko ba haka ba ne? Yawwa. Wannan kuma mu dama mun sani. Allah Ta'ala wannan jama'ar guda uku, da Yahudu da Kirista da Musulmi, kowanne daga cikinsu da irin uƙubar da ya masa sakamakon ƙin bin annabawa. An gane? An karɓi alkawari daga kowanne. Allah Ta'ala ba mu labari a waccan aya ta 11 dangane da mithaƙin Yahudu. Ko? Aka taho zuwa wannan aya ta 14, aka yi zancen mithaƙin Nasara. Dangane da Musulmi kuwa, in kun duba kafin wannan aya, bayan ayar alwala, ai Allah Ta'ala ya ambata mana abin da ya karɓa shi ma na alkawari bayan ayar alwala ne ko?
Ina take ayar alwala? Ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati ko faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn. Na bayan ta ne ko? Sannan sai ce mene? Wadhkuru ni'matallahi alaikum wa mithaqahu alladhi wathaqakum bihi. To shi malamai suke cewa musulmi ma an karɓi alƙawari daga wurinsu. Ku tuna ni'imar Allah a kanku da kuma alƙawarin da ya karɓa daga gare ku. Don haka Allah ya karɓi alƙawari daga Yahudu, Allah ya karɓi alƙawari daga Nasara, Allah ya karɓi alƙawari daga musulmi. Allah ya karɓi alƙawari kuma daga ɗan adam baki ɗayansa cewa zai imani da Allah a matsayin Ubangiji kuma zai bauta masa. An gane? To, a cikin abin da Allah ta'ala ya amsa wa manzansa sallallahu alaihi wasallam, kamar da kuka sani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙi Allah tambayo ya wasu buƙatu guda uku. Ya amsa masa biyu, ɗaya kuma ya ce a'a. Ya roƙe shi kada ya rinjayar da kafirai akan musulmi, ya zama har abada a rasa ma wanda zai ce la ilaha illallah. Allah ta'ala ce ya karɓi wannan. Ma'ana har duniya ta tashi ba za a rasa musulunci ba. Wannan mun yarda da shi. Yawwa, babu wanda ya isa ya tumɓuke addinin musulunci, ya uprooting ɗinsa gaba ɗaya, a neme shi a rasa, ya kashe dukkan musulmin duniya, babu wanda ya isa. Haka efforts da yawa sun faru a tarihi daga ƙiyayya ta addini daga mutane daban-daban, daga masu mulki, masu ƙarfi da azzalumai iri-iri na ƙoƙarin su yaƙi addinin musulunci, su ɓata masa suna. To amma a ce dai an ba su nasara, musulunci an kashe kowa babu, wannan ba zai yiwu ba. Kun ga yadda Allah ta'ala yake jarraba su yanzu, ko su taho inda babu ƙarfi su ta kashe mutane, can kuma a ƙasashensu sai Allah ta'ala ya sa musulunci yana ta ɓuɓɓugowa, kai ka ce ruwa ne daga ƙasa yake fitowa a kowanne gida. Kullum musulunta ake yi. Ana tsananin yaƙi a lokacin kuma za ga mutane suna musulunta. A lokacin da ake yaɗa ƙiyayyar musulunci, a tuhume shi da terrorism, a tuhume shi da abubuwa, Islamophobia ya yi yawa a tsakanin mutane a cikin ƙasashen nan na Turai da Amerika da sauransu. To a wannan lokacin kuma sai kaga Allah ya sa a wannan ne lokacin da mutane suke musulunta. Haka ne ko ba haka ba? Wannan ya isa aya a gare su, da zai yiwu su hankalta da sun haƙura. Ai intelligent bincike ake yi. Yawa, kai bincike a ina gaskiya take, ba kawai ƙiyayya ba. Yawa, za ka ga su Allah ya jarrabe su da tsananin ƙiyayya, musamman Kiristoci, irin yadda sun jahilci addininsu, sun jahilci kuma addinan wasu, tunda asali su ba karatu suke yi. Addininsu ba na ilimi ba ne, ba na karatu ba ne. Yahudawa sun fi su ilimi, sun fi su karatu. Yawwa, amma Kiristoci galibinsu ba su san ma me suke yi ba. Shi kansu addinin da suke kai ba su san shi ba, ba su fahimce shi ba. Yawwa, amma duk da haka suna waɗannan ƙoƙari na jefa ƙiyayya da gaba, a musamman dangane da musulunci da musulmi, kamar da dai muke gani. To a lokacin kuma Allah ta'ala yana buɗe ƙirazan da yawa daga cikinsu, suna ganin hasken musulunci kuma suna musulunta. To mu je dai mu karanta abin da malam ya ambata. Kafin nan, abin da nake so dama in faɗa shine Allah ya ba mu labari a nan cewa ya jefa ƙiyayya tsakaninsu. Ya faɗa a aya ta 64 ta wannan sura dangane da Yahudawa, shi ma Allah ta'ala ya ba mu labari: fa alqaina bainahum al-adawata wal baghdha'a ila yawm al-qiyamah kullama awqadu naran lil harbi atfa'aha Allah. Zamu zo kan wannan. Kaga su ma Yahudu da nasu saɓani, in ka karanta tarihin su zaka ga irin yadda suka yi saɓani har da yaƙe-yaƙe a tsakanin junansu. Yawwa, a musulunci kuma yau shine nake so in ƙarasa. Allah ta'ala abu na biyu da ya amsa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine kada ya zama a halaka wannan al'ummar bi'ammatin bisana bisanatin kai bi'amma, wato da wata musifa da za ta yi ƙare dangi yau gaba ɗaya, ko annoba Ko yaƙi a ce gaba ɗaya ba kowa, duk an ƙare al'umma, ko a kawo wata uquba da za a halaka mutane irin yadda aka halaka Adawa da Samudawa, musulmi ma a jeho wata uquba duk su ƙare a ce babu kowa. Allah ta'ala ya karɓi ba za a yi haka ba. To menene Allah bai karɓa ba? Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙe shi, ya Allah kar ka sanya wato saɓani da rikici tsakanin al'ummata. Sai Allah ya ce a'a, wannan kan ba za a yi ba. Ita ce kawai addu'a sau ɗaya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya roƙi ubangijinsa, Ubangiji ya ce masa a'a, banda wannan. Saboda me? Saboda ta saɓawa ƙaddarar Allah da hikimarsa kauniya, ya riga ya tsara halittarsa tuntuni cewa za a samu masu kaza, za a samu masu kaza, za a samu saɓani, za a samu tafarruƙi, wannan ya kafirta wannan, wannan ya bid'antar da wannan, wannan ya saɓani da wannan, za a yi rikici, za a yi kaza, za a yi kaza, duk ya rubuta. Kaga wannan abu ko ba za a fasa shi ko bayan ku Allah ta'ala ya yi wannan, zai iya amsa wa manzansa sallallahu alaihi wasallama, darajar manzansa ta fi ƙarfin wannan. To amma Allah ta'ala yana da hikimarsa ta halittar bayi da ɗora su akan wannan tsari ɗin, kuma gashi nan muna gani. Da wannan jarabawar da saɓanin kullum za a riƙa gogayya tsakanin ƙarya da gaskiya. Ko da Allah ya bar mu ba saɓani, kowa shiryayye ne, to wani abin ba zai bayyana ba, ladan da awa ma za a rasa shi, ko ba haka ba ne? Amma rikicin da zai haifar da wane ya tsine wane, wane baya bin wane, wane da kaza da kaza, a haka za a samu masu sulhu, ko a haka za a samu waɗanda suka tsaya akan gaskiyar suka ƙi karkacewa, a haka kuma za a samu waɗanda za su amfana a duniyance, a haka za a samu masu amfana da mulki da shugabanci a cikin wannan saɓani. Duka akwai hikimar Allah a subhanahu wa ta'ala a ciki. To kun ga waɗannan dai addinai gefe guda uku, yadda Allah ya mu'amala da kowanne. Saɓani wani abu ne natural, tabbace, dole a same shi tsakanin mutane, amma baya nufin Allah ta'ala ya yadda da a ci gaba da saɓani. Maganar ƙaddara daban, maganar kuma shari'a daban. Yawwa, shari'a shine umarnin Allah, abinda Allah yake so a yi, wannan shine mene iradarsa shar'iyya. Yawwa, abinda kuma ya riga ya hukunta ba zai saba ba, wannan shine iradar Allah wacce kauniya ta halitta. Haka ya halitta, haka ya ga dama, shine sarki, shine mai iko, shine mai gudanarwa, babu mai canza masa abinsa. Mun fahimci wannan abun? Amma ya umarce mu kada mu sassaba. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Ya kuma tsoratar kar mu zama kamar waɗanda suka sassaɓa, suka yi rikici a tsakaninsu da sauransu. Don haka wannan umarnin kar a saba irada ce wace shar'iyya, kuma aukuwar abin iradar Allah ce mai ce kauniya. To ka riƙe wannan ka fahimce shi, zaka ga ba za ka samu rikici a wannan babin ba. To Allah ta'ala ya ce ya jefa musu wannan adawa da gaba ila yawmil qiyamati, har qiyamata. To kun ga wannan labarin, babban labari, Allah ne ya faɗa, har ƙiyama ta tashi, Yahudu da Yahudu ba za a rasa saɓani da rikici ba, Kirista da Kirista ba za a rasa saɓani da rikici ba. Na Yahudu kamar da na ambata ayar da za mu zo can gaba, na Nasara kuma shine a nan. An fahimta? Har ƙiyama ta tashi. Shine malamai suke cewa ko dan kwaɗayinsu na su ƙaryata Alƙur'ani, da sun cire wannan rikicin sun haɗe. Zuka karanta tarihin Nestorian Christians da Yacobites da Melkites, ƙungiyoyi ne daban-daban, su ne littafan tafsiri suke kira al-Yaqubiyya da an-Nastoriya da al-Malkaniya. Manyan ƙungiyoyin Kiristoci ne da suka yi saɓani tsakaninsu, kuma mafi yawa akan wannan issue na divinity na Jesus, na Annabi Isa alaihi salatu wasalam, shin Allah ne ko ba Allah ba ne?
Abin ya kai ga an yi yaƙe-yaƙe, an yi excommunication, kamar da suke cewa, don su a gunsu ba a cewa wane ya yi ridda, sai dai a ce an yi excommunicating ɗin mutum daga coci, an fidda shi. To duk waɗannan abubuwan an yi, an yi rikici, an yi yaƙi, sarautar wuri kaza da sarautar wuri kaza, an saɓa. In ka karanta tarihi duk za ka gani, Yahudu tsakaninsu da juna, Kirista ma tsakaninsu da juna. Don haka a zo ana gaya muku, ana tuhumar musulmi cewa in addinin naku da gaske ne, me yasa kuke saɓani? Sai ka mai da tambayar su ma gunsu, in addinin naku da gaske ne, me yasa kuka yi saɓani? Ko babu al'ummar da babu saɓani tsakaninsu, amma Allah bai yi condoning wannan saɓanin cewa a ci gaba da shi ba, ya hana shi, ya ce kar a yi. A dole a samu kuma mutane da za su tsaya akan abin da ke shine ainihin karantarwar annabawa, kamar da za mu zo mu ji. Saboda bin abin da annabawa suka zo da shi, Allah zai shiryar da mutane. Don haka shiriya tana cikin abi annabawa. Duk wanda ya bi annabawa, to Allah zai shiryar da shi. Wanda ko ya bi son zuciyarsa, kun ga yanzu waɗannan da suka zo a shekara ta 325 ɗin, suka zo suka canza addinin Kirista ya koma wani abu daban, aka mai da Annabi Isa ya koma Allah, aka wajabta wa mutane su yadda da wannan. Wannan ya haifar da wannan rikicin a tsakaninsu, kuma har ƙiyama ta tashi ba zai gushe ba. An fahimci wannan abin? Muna fata dai Allah Maɗaukaki ya tsare mu. To sai Allah ya ce, wa sawfa yunabbi'uhumullahu bima kanu yasna'un. Kuma Allah zai ba su labarin abin da suka kasance suna aikatawa. Li'annahu kana hadiran da'iman wa li'annahu laysa ghaiban. Allah ta'ala yana halarci duk abin da aka yi, yana sane da shi. Allah ta'ala bai ɓuya ba, kuma babu abin da ya ɓoye masa. Wa ma ya'zubu an rabbika min mithqali dharratin fil ardi wala fis sama. Babu abin da zai ɓuya daga Ubangijinka, ko da gwargwadon ƙwayar zarra, ko a sama ko a ƙasa. Wala asghara min dalika, kai ko ƙasa da haka, abin da bai kai ƙwayar zarra ba, babu abin da yake ɓoye wa Allah. Don haka haka Allah zai zo ya ba su labari ranar ƙiyama, ku kuka ce kaza, ko kuma kuka ce kaza, ko kuka aikata kaza, har aka yi yaƙi kaza, aka yi yaƙi kaza, aka yi yaƙi kaza, duk za su tabbatar wa kansu. Allah ta'ala ya tsare mu. Malam Abdurrahman bin Nasir yake cewa ai wa kama akhadna ala al-yahudi al-ahda wal mithaqa, kamar yadda muka karɓi alkawari kan Yahudu, fakadhalika akhadna ala alladhina qalu inna nasara li Isa ibn Maryam. Hakanan waɗanda suka ce mu mataimaka ne ga Annabi Isa ɗan Maryam, su ma mun karɓi alkawari daga wurinsu. Wa zakku anfusahum, kuma sun tsarkake kawunansu, bil imani billah, da imani da Allah, wa rusulihi, da manzanninsa, wa ma ja'u bihi, da abin da manzannin suka zo da shi. Fa naqadu al-ahda, amma sai suka warware wannan alkawari, ba su yi aiki da shi ba. Ya jama'a, mu ɗauki darasi. Shine abin da nake so in faɗa ɗazu, ban ƙara zancen ba na manta. Duk wanda yake son ya ci nasara a addininsa wajen alaƙarsa da Ubangijinsa, to bayan ya yadda da Allah shine abin bauta shi kaɗai, to tilas fa sai ya yadda ya kuma gaskata annabin da Allah ya aiko shi. Ba zai yiwu ka zauna kai ba annabi ba, Allah bai magana da kai ba, annabin ya zo kuma ya gaya maka Allah ya aiko shi, kuma ka ƙaryata shi, kuma kai tsammanin Allah ɗin da ya aiko annabin zai shirya da kai. Kun fahimci wannan abin? Ba zai yiwu ba. Allah ba zai shirya da kai ba muddin ka yi watsi da annabin da ya aiko. Haka duk mutumin da yake son ya zauna da Allah lafiya, ya haɗu da shi lafiya, to sai dole ya bi annabin Allah. Annabin mu shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Yahudu suka zama kafirai saboda ƙaryata shi. Shi yasa Kiristoci suka zama kafirai saboda ƙaryata shi. Kuma a cikin al'umma duk wanda ya ƙi binsa ya bi wani mutum daban, to haka Allah ta'ala zai tozarta shi gobe kiyama. Haka dole ne abu manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, babu zaɓi, ba inda mutum zai je. In har mutum ya ƙi binsa ko ya ƙi gaskata labarinsa, To shine yayi wa kansa hasarar rashin aljanna. Ba shi ba aljanna wallahi har abada. Dole ne sai an bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a samu aljanna. An gane? Za mu ƙara jin wannan darussan za su fito a cikin waɗannan ayoyi da za su biyo bayan abin da muke karantawa yanzu. Don haka fa naqadul ahda wa nasu hazzan mimma dhukkiru bihi, kuma suka manta, ma'ana suka bar wani yanki na abin da aka faɗakar da su da shi, nisyanan ilmiyan, mantuwa ta ilimi, wa nisyanan amaliyan, da kuma barin abu da watsi da shi a aikace. Fa aghraina, sakamakon haka, wannan fa'un ta sababi ce, ma'ana bi sababi ma zukira, saboda abin da aka ambata ɗin nan, fa aghraina bainahumul adawata, sai muka shunshuna gaba da ƙiyayya a tsakaninsu, ila yawmin qiyamati, har zuwa ranar alƙiyama. Duk yadda za ka yi, duk kuɗin da za ka kashe, ba za ka iya haɗa zukatan mutane ba. Allah ya gaya wa manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, in Allah bai ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam damar haɗa zukatan mutane ba, to babu wani ɗan adam ko da zai samu wannan dama. Wa allafa baina qulubi, law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum innahu azizun hakim. Ka gani? Da za ka ciyar da Allah ta'ala shi ya haɗe zukata suka zama ana son juna. Yanzu ka duba ka ga mutum da shi da ɗan uwansa na jini ba a shiri, amma yana shiri da wani wanda ba ɗan uwansa na jini ba saboda addini. Ashe addinin nan babu wani factor na haɗa kan mutane irin bin addini. Yawwa, za ka samu hassada tsakanin mutane da mutane, da 'yan ƙabila ɗaya, 'yan gida ɗaya da sauransu. Amma in aka yadda da musulunci aka haɗu saboda shi, ukhuwatul islami ta fi ƙarfi sama da ukhuwatu annasab, sai dai in aka haɗa da waccan da wannan kuma ƙarfin ya fi. Allah ta'ala ya ƙarfafi zukatanmu, ya tabbatar da mu akan tafarki madaidaici. To Allah ta'ala ya jefa wannan adawa da ƙiyayya tsakaninsu ila yawmil qiyamati, har ranar ƙiyama. Ai sallatna ba'dahum ala ba'd, mun ɗora sashen su akan sashi. Wa sara bainahum min ash-shururi wal ihani, kuma sharri sharri da yake tsakaninsu, wal ihani, da rikici da rashin shiri. Yawwa, shine al ihan. Saɓani, rikici, gaba, ƙiyayya. Yawwa, ma yaqtadi bughd ba'dihim ba'd, yayi yawan da a dalilinsa sashen su zai ƙi sashe saboda wannan rashin shiri da yake tsakani. Wa mu'adata ba'dihim ba'd, yana daga cikin abin da kuma zai haifar da ya ba da a samar da wato gaba tsakanin sashen su zuwa ga sashe, ila yawmil qiyamati, har zuwa kiyama ta tashi. Yace wa hadha amrun mushahadun, wannan lamari ne wanda yake an shaida shi, mana mushahadun fi tarikh. Abu ne duk wanda ya karanta tarihi zai ga wannan abun ba bakon abu ba ne, rikicin da ya auku tsakanin Kiristoci a junansu. Har yanzu ba ga sunan ba, ƙungiyoyi daban-daban. Wannan ba yana nufin kuma sauran al'umma ba ƙungiyoyi daban-daban ba ne. A musulmi ma gashi nan ƙungiyoyi daban-daban, amma ba dama wani Kirista ya ce dukkan Kiristoci ra'ayinsu ɗaya. Ko akwai wannan damar? Babu, ba ra'ayinsu ɗaya ba. Aƙidu ne daban-daban kuma masu bambanci, masu saɓani, saɓanin kafirci da ba kafirci ba. Yawwa, sashen su ya kafirta sashe, saɓanin rikici da faɗa, to amma dai da yake da kuma saɓanin neman kuɗi har yanzu. Yawwa, business ventures ne da yawa a cikin wannan. A samu saɓani tsakanin wannan da wannan ya kafa cocinsa, wannan ma da wannan ya kafa cocinsa. Wani zai ce ai musulmi ma akwai, eh din akwai. Eh, amma duka baya nuna ina ne ake gane gaskiya, ba wannan ayyukan ba.
Amma dai siffa ce da Allah ya bamu labari gashi a Ƙur'ani cewa shi ya sanya wannan adawa tsakaninsu, kuma za ta wanzu har kiyama ta tashi. Wanda yake son ya ƙaryata Alƙur'ani, ya ƙaryata Allah, sai ya yi ƙoƙarin ya kashe kuɗinsa ya haɗa zukatansu duk su zama abu ɗaya. Wala ahada yastati'u hada. An fahimci wannan abun? Ko dan ya ƙaryata Alƙur'ani, ya ce Ƙur'anin nan ya faɗi abin da siffar da ba tamu ba ce, da sai ya iya ƙoƙari, to babu mai iya gwadawa. Kai, wallahi Ƙur'ani shine gaskiya, kun ji? Ko ba ku yadda ba? Eh, ai na tabbata dukkan ku kun yadda. Yawwa, wallahi ka riƙa tsayawa kana nutsuwa kana fahimtar maganar Allah, zaka ji imaninka ya ƙaru. Ba wani mai iya ƙaryata wannan zancen cewa akwai rikici da gaba tsakanin ƙungiyoyin Kiristoci, kuma ba za ta yanke ba har kiyama ta tashi. In kuma wani zai challenging wannan fact ɗin, to ya zo ya ƙoƙarin haɗa su mu gani. A ce ƙungiya kaza ba sa saɓani, da 'yan Orthodox da Protestant da 'yan wane ne, har raba littattafai. Yanzu ka je, kamar da na ambata mana, in ka duba littattafan Kiristoci, littattafan Protestant su ne guda 39. Duk abin da ya karu akan 39 nan na farko, to Protestant duk ba su yarda da su ba, sun ƙaryata, sun ce sam sam ba su yadda ba. Kuma mafi yawan littafan tun daga na farkon har zuwa waɗannan 39, su kansu babu tabbacin waye rubuta guda ɗaya daga cikinsu. Littafi ɗaya, ko Tora ɗin, ko kuma gungun kutubul anbiya, ko kuma alkitabat, ka tara su guda ɗaya ka fitar ka ce waye rubuta Attaura, babu yaƙini akan waye rubuta. Su suna claiming Annabi Musa shi ya rubuta. Wannan agun Yahudu kenan, ko ba haka ba? Yawwa. To a cikin Attaurar an rubuta, fahunaka mata Musa wa qubira, a nan ne Annabi Musa ya mutu kuma aka binne shi a wuri kaza. A cikin Attaurar aka rubuta wannan. Kaga kenan waye rubuta cewa Annabi Musa ya mutu kuma an binne shi a wuri kaza? Somebody must have written this. Kuma definitely ba Musa ba, alaihi salatu wassalam. To haka in ka taho, waɗannan guda 39 su ne na Protestant. To akwai su kuma sauran nasu guda 46 ne. Kaga ƙarin nawa kenan? Bakwai. To littafan nan guda bakwai, duk inda zaka sa Protestant ya yadda da su, wallahi ba zai yadda da su. Irin yadda in ka koma a cikin Yahudu, su ma za ka samu akwai Saduƙiyin ko akwai Farisiyin da saɓani tsakaninsu. Wannan sun yadda da abin da ake kira at-Tauratu shafahiyya, at-Taura ta baki, oral Taura. Oral Tauran wata fikira ce da su Firrisiyun suka yadda da ita, cewa wai Allah Ta'ala da ya saukar wa Annabi Musa at-Taura, to ya zauna ya koya musu attaurar. Guda biyu ta zo, da rubutacciya da kuma sharhin baki. Wannan sharhin bakin shine ake suke kira, shine ya samu asali suke kiransa Talmud. Wai duk sharhi ne, amma duk tare suka zo, duk irin saɓanin fa da yake ciki, wannan yayi gabas, wannan yayi yamma, amma duka za su rantse maka cewa duk maganar Allah ce. Kuna fahimtar wannan zancen? Wannan a addinin Yahudu haka yake. In ka shigo addinin, ma'ana ka zo zancen addinin Kirista, to shi ma haka za ka samu. Littafi ɗaya babu wani mutum da yake da yaƙini cewa wa ya rubuta maka John, wa ya rubuta maka Luke. Shi kansa John ɗin ba a san waye shi ba. Kamar da na ambata mana nan, babu mai iya gaya maka sunan babansa, ba mai iya gaya maka a history, babu inda zaka je ka samu wa ya haifi baban John, ai wa ya haifi John, wa ya haifi Luke. Duk waɗannan babu mutum ɗaya da zaka samu sunan babansa. Haka kawai suke, John tsirararsa, Luke tsirararsa, kuma ba wanda zai gaya maka wa ya rubuta waɗannan littattafan. To amma za su iya faɗa, su yi rikici akan it is the word of God. Allah Ta'ala ya tsare. To don haka ya jama'a, ku riƙe Alƙur'ani, shi kaɗai ne littafi na addini Wanda ya tsaya yadda yake tun daga ran da aka saukar da shi, ba a canza shi ba har yau, shekara 1400 da wani abu. Kuma an saukar wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a zamaninsa aka rubuta shi, da umarninsa aka jera shi haka, Fatiha, Baƙara, Ali Imran, duk da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba daga bayan aka yi wannan. An gane wannan? Yawwa. Allah ta'ala ya kyauta. Yace ay sallatna ba'dahum ala ba'd wa sara bainahum min ash-shururi wal ihani ma yaqtadi bughd ba'dihim ba'dha wa mu'adata ba'dihim ba'dha ila yawm al-qiyamah, wa hadha amrun mushahadun. Fa inna an-nasara, lalle ko domin kiristoci, lam yazalu wa la yazaluna fi bughdin wa adawatin wa shiqaq. Yau ba za su gushe ba, yau kiristoci a tsakaninsu suna da ƙiyayya a tsakaninsu, suna kuma da gaba a tsakaninsu, suna da saɓani, shine shiqaq. Yau wannan ya zama fi shaqqin, wannan kuma fi shaqqin akhar, shine ma'anan shiqaqi, saɓani, ikhtilafi. Yau to Allah ta'ala ce wa sawfa yunabbi'uhu, da sannu Allah zai ba su labari, shine yunabbi'uhumullahu, Allah zai ba su labari bima kanu yasna'un, da abin nan da suka kasance suna aikatawa. Ƙaryar da suka yi suka ce Annabi Isa Allah ne, ƙaryar da suka yi suka ce Allah yana da ɗa kuma Annabi Isa ɗansa ne, ƙaryar da suka yi cewa wannan rubutun Allah ne ya faɗe shi, kai ƙaryar da suka yi ma cewa wannan maganganun na Annabi Isa ne. An gane? Wannan maganganun babu tabbacin cewa nasa ne shi kansa, ballanta nasu zama maganar Allah. An gane? Yawwa, Annabi Isa babu inda ya faɗa cewa shi ɗan Allah ne, hatta a cikin Bible ɗin da ke hannunsu, da bakinsa ya ce shi Allah ne ko ya ce shi ɗan Allah ne, amma ya faɗi cewa sun faɗa. Ko? Yawwa, ya faɗi cewa ku kun faɗi cewa ni kaza ne, amma shi da bakinsa ya zo, ya jama'a ku zo, shi ne Allah, ya jama'a ku zo, shi ne ɗan Allah, daga bakin Annabi Isa, Allah ya tsare shi bai faɗi wannan har a Bible ɗin yanzu. Ke sa suke jin haushin an karanta an faɗi waɗannan abubuwa. Kamata ya su tuba, su bar wannan addini, ba addinin Allah ba ne, ba addinin Annabi Isa ba ne. Annabi Isa alaihi salatu wasalam bawan Allah ne. Jesus, musulmi mun yadda da Annabi Isa alaihi salatu wasalam bawan Allah ne, manzo ne na Allah, mutumin kirki. Zaluncin da Yahudawa suka yi masa zalunci ne da Allah zai musu ukuba a kai. Da'awar sun kashe shi kuma Allah Maɗaukaki ya ƙaryata ba su kashe shi ba. An gane? Wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Wannan mun karanta duka a baya kafin Ramadan. Minti 2 mu ma mun ƙare. Yace fa yu'aqibuhum alaihi, in ya ba su labarin abin da suka kasance suna aikatawa din, to kuma zai musu uquba akan abin da suka aikata din. Aya ta 15 da 16 Allah ya kai mu darasi na gaba za mu tashi a kai. Ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tukhfuna min alkitab wa ya'fu an kathir. Allah ta'ala ya karfafe mu, ya ƙara mana ƙarfin imani a zukatanmu. Allah ya tabbatar da mu akan Islam, Islam da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Allah ya karɓi rayukanmu akan wannan musulunci. Duk masu yi masa makirci da jefa sharri iri-iri da ɓatawa musulunci suna, muna roƙon Allah ta'ala in masu rabon shiriya ne Allah ya shirye su, irin yadda wasu daga cikin ‘yan uwansu suka samu rabo suka musulunta. In ba masu rabo ba ne kuma, duk sharrin da za su yi da tuhumar musulunci da terrorism da sauransu, Allah ya mai da sharrin su kansu, Allah ya ƙara gwara kansu, Allah ya hana su zaman lafiya, Allah ya sanya dukkan abin da za su don su cuci musulmi, Allah ya hana shi, Allah ya doɗe musu basira, ya hana musu tunani mai kyau wanda za su yi amfani da shi wajen lalata lamarin musulmi. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta.
Astaghfiruka wa atubu ilaik.